Gatanan gatananku, tatsuniyar jarumin yaro da iyayensa jarumai. Kai wannan boka, ni sarkin wannan gari, na riga na yi alkawari na kuma ci alwashi na taimakon mutanen wannan gari, saboda haka ba zan taɓa bari ka cutar da su ba. Dole sai ka cire dukkanin wata guba da ka sa a jikin mutanen gari na suka sha a cikin ruwa da muke ɗebowa muna sha, ka kuma fita daga cikin gari. Sarkin ya ɗaga takobi ya kai wa bokan nan sara. Bokan ya tsalle ya kauce, ya sa sandansa mai haske ya kawo wa sarkin garin nan suka. Mutanen garin suna baya suna ta fata cewa ina ma sarkin garin su ya nasara. To amma hasken yana zuwa ya jifa da sarkin yana sama kafin ya faɗo. Shikenan matar sarkin ta kasa daurewa, ta tsalle daga kan katangar nan ta zo za ta tafi mijinta. Ai ko yana durowa hasken nan na tsafi ya fita daga jikinsa ya shiga jikinsu, dukkaninsu suka ta shure-shure. Kafin ka ce mai wannan sun tsofe, ruwan jikinsu ya ƙone. Bokan nan ya yi nasara. Yaransu wanda yake kan katangar nan, wanda shekarunsa gabaki ɗaya ba su fi 6 ba, ya yi ƙoƙari ya tsalle shi ma ya zo ya dira akan bokan nan. Amma manya-manyan maza suka riƙe shi, ba za su yadda suna gani sarkin nan da ya sadaukar da rayuwarsa ba, ɗansa shi ma ya rasa rayuwarsa. Bokan nan ya yi ƙarfi da yawa. Wannan ya zama darasi a gare ku. Daga yau sai yau ba zan ƙara yadda wani a cikinku ya fito na fito da iko na ba. Duk wanda ya yi ba zan ba shi wata dama ba, zan kashe shi, na kashe abokansa, na kashe 'yan gidansu. Na gaya muku ruwan da kuka sha na gabaki ɗaya watan da ya wuce, na riga na sa dafi a ciki. Duk wanda na nuna da sandar tsafi na, dafin nan zai yi aiki, zai ƙone ruwan jikinsa. Kun ga yadda wannan sarkin naku da matarsa suka yi, kuma haka za ku yi. Dole ko kuna so ko ba kwa so sai kun dinga yi min dukkanin biyayya da nake so. Babu dare babu rana, domin ni kaɗai nake da magani. Za ku ci gaba da zuwa kuna ɗiban wancan ruwa. Duk wata zan dinga sa magani a ciki. Amma wannan maganin da za ku sha ba maganin gubar ba ne gabaki ɗaya. Kawai zai kwantar da ita ne. Duk wanda zai ci gaba da yi min biyayya yadda nake so, shi kenan gubar ba za ta tashi ba. Amma ko tari na ji wanda ban yarda da shi ba, to kada ku ji da wai mutum zai fuskanci hukunci sama da wanda wannan sarakunan naku suka fuskanta. A yanzu babu wani sarki a garin nan, babu wani mai iko sai ni, kuma duk abin da nake so shi za a yi. Kun ji ko ba ku ji ba? Mutanen da suke tsatsaye a nesa suna kallo suka yi shiru, baƙin ciki ne da takaici a cikin ransu. To amma kuma wannan boka babu yadda suka iya da shi. Ƙarfinsa ya riga ya kai wani mataki wanda ko tsoronsu ma baya ji. Da a ce ma yana jin tsoronsu da zai ce bari ya kashe ɗan wannan sarki saboda kai ya zo ya bashi matsala. Amma ina, babu ruwansa, babu wani wanda yake jin tsoro. Ba za ku yi magana ba, ina tambayar ku, so kuke yanzu yanzun nan na ƙaddamar da dafin da yake jikinku dukkaninku ku mutu? Mun ji, mun ji, mun ji ya boka. Mutane suka dinga amsawa, muryarsu tana rawa. A lokacin sun fuskanci cewa fa ba fa yadda za su yi sai yadda wannan boka ya yi da su. Sarkinsu yana da ƙarfi, gabaki ɗaya garin ya fi kowa ƙwanji da ƙarfi da ƙwarewa a fagen yaƙi. Amma ga shi bokan nan ya ci nasara a kansa. Bokan ya dariyar mugunta, ya koma kan tsibirinsa, ya je ya zauna yana nazari. Abin da mutanen garin nan ba sani ba shine wani babban tsafi bokan yake so ya shi yasa ya sa musu dafi. Ba niyya yake ya ba su a raye ba. Wannan tsafi nasa zai ɗauki lokaci. Shi ma bai san iyakacin adadin lokacin ba. Amma daga lokacin da wannan dafi nasa ya tsima a cikin jikinsu, gabaki ɗaya zuƙe dafin nan zai daga jikinsu ya kashe su. Ya tara wannan dafin shi kuma ya ƙara ƙarfin tsafinsa ya tafi. Ba da ban haka ba ma da duk kashe su zai. Kuma ba zai ba su a raye ba idan ya gama, saboda kan ma labarin tsafinsa ya fita, ya koma garin Kainuwa a zo a ce ana neman sa. Su ko ba sani ba, suna gani ai aƙalla dai tunda dai yanzu dai wannan boka dai ya ba su da rai, ko babu komai dai ai rayuwa dai ta fi mutuwa komai rashin daɗinta. Saboda haka suka koma cikin garin, ana ta zaman ɗarɗar. Wata ɗaya, wata biyu, mutane suka ga Bokan nan dai bai yi wani abu ba, sai suka ɗan fara sakin jiki, aka fara komawa kasuwa ana harkoki. Tunda yake dole ba za su zauna ba shugaba ba, sai aka zo wazirin garin aka yi masa mulki. Aka dai ci gaba dai da zama. Bokan bai hana su yin komai ba, amma dai ba wanda zai fita daga cikin garin balantana ya je wani waje ya kai labari. Yana kan tsibirinsa yana kallon garin. Kuma ba wani ruwa dama sai na wannan kududdufin, kowa shi zai zo ya je ya ɗiba ya sha. Duk wanda bai sha wannan ruwan ba bayan wata sun san me zai faru. A wata na biyu ne wasu suka ce wai su jarumai za su gwada, ba su sha wannan ruwan ba. Ai kuwa jikinsu ya fara bushewa. Dafin nan ya fara fitowa, nan da nan aka ɗebo ruwan aka ba su, suka dawo daidai. Bokan yana can kawai dariyar mugunta yi, dama ya san ba za a rasa wanda za su gwada ba. Da a ce baya buƙatar su tsafinsa ya ƙaru, da tuni ma ya gama da su. Saboda haka dai yayin da dukkanin wannan abubuwa suke faruwa, jarumin yaron nan mai suna Ibrahim, duk da yake iyayensa sun mutu a hannun bokan nan, dafin da bokan ya sa ya riga ya yi aiki a kansu, bai karaya ba. Yana zaune ga shi nan a cikin gidansu, to amma yanzu babu kowa sai shi, dan ma wazirin yana kula da shi. To amma kuma shi kuma yaron so yake yi ya taso ya ƙara ƙarfi domin ya ɗauki fansa, tunda yake da duk mutanen garin sun ji tsoro, ba wanda zai je fuskanci wancan bokan. To shi kuma ya ci alwashi da abin da za a yi sai ya ɗauki fansa. To amma yana da basira, duk da yake yaro ne, ya san cewa duk abin da mahaifinsa ya kasa da ƙarfin mahaifinsa, to shi yanzu da ƙarancin shekarunsa ba zai iya ba. Abin da yake buƙata ya shi ne ya yi ƙarfi. Saboda haka ya fara koyar yanayi na faɗa na takobi. Sai dai kuma ba a daɗe ba da ya fara koyar wannan faɗan na takobi, sai manyan garin suka zo suka samu waziri suka ce to fa su fa kar fa ya jawo musu masifa. Duk yadda za a yi kada ya wani abu da bokan can zai zo ya fusata ya ce su suke zuga shi. Waziri ya zo ya samu yaro ya gaya masa. Yaro ya ce babu ruwansu, duk wani abu da zai faru shi zai ɗauka. Saboda haka ya ci gaba da koya. Bayan ɗan lokaci wasu daga cikin mutanen garin suka fita suka je suka samu boka suka gaya masa su fa ba ruwansu, sun ga yaron nan yana koyar faɗan takobi, amma su dai ba su suka sa shi ba. Bokan nan kawai ya dariya ya sallame su. Shi kuma ya ma fi son wanda jikinsa yake da ƙarfi domin dafinsa ya fi aiki a kansu. Ana nan ana nan shekara ɗaya ta zo ta wuce, bokan nan bai musu komai ba. Mutane suka saki jiki, aka ma fara manta da wancan sarki. Zuwa yanzu yaron nan ya fara koya, ya fara yin ƙarfi. To amma abu guda ɗaya da ya sani tabbas, idan dai har bai gano maganin wannan dafi ba, to duk ƙarfinsa ko da ya ninninka mahaifinsa ƙarfi, ba zai iya samun isasshen ƙarfi ba tare da yin maganin dafin nan da zai kawar da wannan boka ba. Saboda haka yana ta lalibe. Ran nan ya zo ya kwanta ne, babu kowa dama a gidan daga shi sai magensa. Dukkanin mutanen gidan sun gugudu, musamman da suka ga ya fara koyan faɗan takobi, suna ganin kar ya jawo musu. Sai kawai ya ji magen nan ta ne masa magana. Ya firgigita ya tashi, tun da yake bai taɓa jin magen nan ta yi magana ba, kuma ma maguna ba sa magana. Yana juyowa sai ga magen nan tana gyaɗa masa kai. Na gano dafin da bokan ya amfani da shi. Yawuna idan dai aka sa shi a ruwa ko ɗan ɗigo ne aka sha, to dafin nan zai tafi. Wannan jarumi mai suna Ibrahim ya ɗaga gira, yawunki, anya kuwa mage da gaske kike? Da gaske nake, sai da na je na bincike sosai, shi yasa ma duk wannan shekarar ban gaya maka ba, ban kuma gaya kowa ba, amma kar ka gaya kowa. Kafin ka ce mai wannan, ya miƙe zumbur, ya ɗauko ruwa ya kawo, ya ce sa mu gani. Magen nan ta girgiza kai, ba haka za a yi ba. Zarar kai maganin dafin boka zai sani. Yanzu abin da za ka yi shi ne dole ne ka lissafa dukkanin mutanen garin nan, ka gane iyakacin adadin yawu da muke buƙata, ni kuma zan fara ƙoƙarin tara shi. Idan muka tara adadin wannan yawun, sai ka samu hanya da za ka sa kowa a cikin ruwansa. Sai kowa ya sha a rana ɗaya, shi ne kafin bokan ya ankara kowa ya warke. Tukun sannan kai kuma ka samu ƙarfin da za ka yi maganinsa, sai ka yi maganinsa. Nan da nan magen nan tana gama bayani, sai jarumin Ibrahim ya ji cewa eh, tabbas haka ne, wannan dabara ta yi.
Idan ya warkar da dafin, bokan zai iya sani kuma zai zo ya gano sirrinsu. Bayan ɗan lissafi sai yanke shawara me zai yi. Safiya tana yi kawai sai mutanen garin suka ga wani abin mamaki. Ɗan sarki da garuwa. Jarumi Ibrahim ya je ya ɗauko ruwa a jarka ya fara, tun ma kafin kowa ya tashi ya fara ɗauko ruwan nan yana kakkawowa mutane, musamman manya da tsofaffi da ba za su iya ba. Wannan ma ya ga zai taimaka masa wajen sawa tsokokinsa su zama manya-manya, ya zama jarumi,